A wajen kuma malamai na tajriba, wanda shine bayaninmu na ƙarshe, ma'abota gwada gwada suka ce duk mutumin da yake amfani da yawancin naman raƙumi, mutum ne da ba shi da matsala ta abin da ya shafi ɓangaren sexual organs nasa, zai zama yanda yake so haka yake so, haka yake samu, ko mace ko namiji, kuma yakan girmamawa, yakan zazzagowa. Daga cikin abubuwan raƙumi, bakinsa da harshensa suna da tsananin ƙarfi da ƙarfin ban mamaki da kowanne irin ƙaya yana iya tauna ta, ya cinye ta, ya haɗiye ta, ko da ma bata taunu ba, har zuwa tumbinsa ba abin da za ta yi masa. Kunnensa suna da wani murfi da kowanne irin abu in ya ji zai shiga, yana iya rufe kunnensa ya bi jikinsa, ƙasa ko ƙura ba za ta shiga ba. Haka idanunsa, ƙura ko iska idan ya shiga hamada yana iya rufe ɗaya idon da hanyar wani irin gashi da yake sakkowa na eyelashes nasa. Daga nan suka ce ƙasa ba za ta taɓa shiga ba, kuma wacce ta shiga yana iya fito da ita. Tabarakallahu ahsanul khaliqina. Kafar raƙumi takan tafiya akan yashi. A lokacin da zai tafi akan yashi ko ka ce hamada, yakan taurara ta. Idan ta tauri sai ya dinka takawa yanda yake so. Yayin da ya fara tafiya kuma akan dutse, yakan lausasa ta, ta yi wani irin laushi yanda take shimfiɗuwa akan dutse kamar yadda yake tafiya akan yashi. Babu dabbar da Allah ya hore wa yin haka in ban da raƙumi. Tabarakallahu. To a wajen malamai na sunna suka ce, kamar yadda bayani, suka ce raƙumi shan fitsarinsa magani ne, nonansa magani ne, kamar yadda tabbata a cikin hadisin nan ina nan cikin Sahih Bukhari, Kitabu Dibbu, maganar Uraniyun wanda Annabi umarce su je su sha nonon raƙumi da fitsarin raƙumi, suka sha, falan ma sharabahu qatala ra'in nabi. Dogon hadisi ne, duba cikin Ibn Kasir zaga bayanin. Mahallin shahid, nonon raƙumi, fitsarin raƙumi halal ne, saɓanin na sauran dabbobi. Za mu yi bayani. A wajen researchers masana kuma akwai wasu hukuma ta nazari da suke ce mata Journal of Camel Practice and Research, wanda suka yi a June 2005, wanda Rabiha Sebuse ta jagoranci abin. Suka ce a cikin raƙumi akwai sinadarin protein a namansa, akwai amino acid. Amino acid wani sinadari ne da ke abubuwa da yawa na ban mamaki. Ku tambaya ku ji menene amfanin amino acid. Akwai abubuwa maganin ciwon zuciya, ciwon hanta, ciwon ɓargo duka. Akwai minerals, akwai vitamin. Waɗannan a wajen researchers na waɗannan research institute da na faɗa, wanda ya faru a England, a United Kingdom kenan, ƙasar Ingila. Akwai vitamin da kuma bioactive compound masu tarin yawa. Akwai sinadarin carnosine, akwai anserin, akwai glutathione, akwai cadim acid, kamar yadda suka faɗa waɗannan manazarta. A ɓangaren madararsa kuwa, kamar da ya tabbata by Rita Rame Hussein Alamoria, wanda aka submitting a August 15, 2008 by Interchopen, wata ƙungiya ta nazari akan raƙumi, suka ce yana da fat, wanda wannan fat ɗin shine abincinsa, kamar yadda muka faɗa, in babu ruwa babu abinci a cikin raƙumi. Akwai cardioprotective compound, abubuwa da suka shafi matsalar ainihin matsalar zuciya, ciwon zuciya. Ƴan uwa ina masu fama da ciwon zuciya, ga raƙumi nan, ga nonon raƙumi. Akwai amino acid, abin da ya danganci hawan jini, abin da ya danganci ciwon siga, ga raƙumi nan. Akwai vitamin C, akwai vitamin D, akwai riboflavin, duk a cikin naman raƙumi da nonansa. Akwai bone formation in infant, yana ƙarfafa ƙashin yara. Internal disease, abin da ya shafi cikin ɓargo, cikin hanji da heransu. Diabetes type 1, kamar in nazartan suka faɗa, manazartan suka ce duk yana magance su. Gastrointestinal ulcer duk yana magance su nonon raƙumi ko naman raƙumi. Akwai matsalar liver, tuberculosis, asthma, anemia. Anemia ɗin nan fa da ake cewa sikila fa kenan fa. Autism, edema, antimicrobial, kai abubuwa masu tarin yawa fa a cikin raƙumi. A wajen kuma malamai na tajriba, wanda shine bayaninmu na ƙarshe, ma'abota gwada gwada suka ce duk mutumin da yake amfani da yawancin naman raƙumi, mutum ne da ba shi da matsala ta abin da ya shafi ɓangaren sexual organs nasa, zai zama yanda yake so haka yake so, haka yake samu, ko mace ko namiji, kuma yakan girmamawa, yakan zazzagowa. Kai a wajen malaman tajriba suka ce yawun raƙumi, wannan kumfa kumfar da mutum yana ciwo na abin da ya shafi farfaɗiya, da za a samu wani abin sannan ya faɗi a danna masa shi ya haɗiya a baki, sai ya tashi daga lokacin ba zai ƙare ba. Malaman tajriba suka ce kashin tumbin raƙumi akan yi maganin sikila da shi, akan ba mai sikila da shi ya warke. Sikila ana warkewa da kashin tumbin raƙumi.
Malaman talba suka ce ana shan fitsarin raƙumi daga kowane irin ciwo na mahaifa. Mace mai yawan al'amura na jinnu akan yi amfani da kashin cikin tumbinsa a shanya shi a dinka masa turare. Kashin raƙumi yana magance matsalar fitsarin kwance na yara, a jiƙa a ba su sha. A nemi harshen raƙumi a dafa shi da kayan magarya da ganyen magarya ga sihirin da aka yi shi a rasa yadda za a warware shi, za a warke, in ji malaman tajriba. Kitsen raƙumi ana amfani da shi wajen dafa shi abinci, yana magance kowane irin infection. Sadaqallahu azim, Allah ya yi gaskiya da ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa kulikat, ba ga yanda muka halicci raƙumi ba ne, ba fa kallo na haƙiƙa kai masa, kallo na zahiri da baiwa da Allah ya masa. Nonon raƙumi yana maganin ciwon siga. Kai shi yasa wasu masanan ma suka ce raƙumi jami'ar magani ce. Wani babban malami yake cewa ni in dai da raƙumi to ba zan ma yi komai na neman waraka ba, raƙumi ya ishe ni sha'ani. Ƴan uwa, babu lokaci, ku dinka sharing kuna yaɗa musu. Ku same mu don ƙarin bayani a 070 3094 5511. Sunana Dr. Muhammad, ku daɗa ganewa 070 3094 5511.